Wannan shawari nake bayarwa ko da ga matasa, idan wata ta ce tana son ka da aure, kaga kai baka buƙata, kar ka zage ta ko ka aibata ta, ka mata godiya: na gode da kike so na, ina farin ciki, kuma Allah ya miki albarka, amma ki yi haƙuri, ban shirya niyan yin aure ba. Ina roƙon Allah ya baki mijin da ya fi ni alkhairi, kuma zan ci gaba da miki addu'a cewa duk time da Allah zai kawo wani miji, duk abin da ke sha'awa da ni, Allah ya kawo miki wanda ya fi ni a wannan ɓangaren. Idan kana da hali sai ka kyautata mata. In ɗalibar makaranta ne, saya mata wasu takaddu da wasu ɗan kayan sawa ko wani abu, ka ce ka ba ta fi sabilillahi. Wannan yana mace baka ƙi ta ba. Allah kai kuma ka watsar da shi ba tare da ka kyautata masa ko da a magana ba. Mafhum? Tayyib. Ai akwai kissa na Barira da Mughith. Hadithi ne a cikin Bukhari, hadithi ne na 5283. Barira da Mughith, Mughith mijinta ne. Me ke faruwa? Sai ta zo ta ce ita ba ta son sa, an kai level na ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa. Sai manzon Allah ya ce mata, to ikhtari li nafsiki, zaɓa wa kanki me yake so, ko zama da shi ko kuma ki rabu da shi, saboda an ba wa mata dama na hul'i. A lokacin sai hankalinsa ya tashi da ya ji manzon Allah ba ta zaɓi. Mugith yawo yake binta kasuwa kasuwa, yana kuka yana binta, don Allah ki yi haƙuri, don Allah ki so ni, don Allah ki yi haƙuri. Haka yake binta yana kuka. Sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce mata, umkuthi ma'ahu, ki zauna da shi. Sai ta ce, manzon Allah, a amrun hadha aw faqat tushiru ilayya, shin umurni ka mun ko kuma kawai ka ban zaɓi ne? Manzon Allah ya ce, a'a, zaɓin ki ne, ban umurce ki ba. Ta ce, in umurni ne fa sam'an wa ta'a, in ka umurce ni zan koma, amma in kuma kawai ka ban shawari ne, to gaskiya manzon Allah bana bukatan sa. Ya wahala matuƙa da gaske akan ƙaunar Barira, ita kuma ba ta son sa. Hadisin iya Bukhari, hadisi da 5283. Babu wahalar da bai sha ba. Da wannan malamai ke kafa hujja da cewa to akwai bala'i, ɗaya na son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Shi yasa a duk inda wata ta soka ko kuma wani ya soki, don me ya ce don Allah yake son ki, kuma akwai alamar don Allah yake son ki, ko da ba zai yi ba, karki walakanta shi. A kyautata lafazi, a masa nasiha, a kuma masa addu'a ta fatan alkhairi. Kai kuma idan aka baka haƙurin ko aka ba da haƙurin, kar kuma ka ce kai fa sai an yi abin. A'a, baya yiwa. Aure sai da soyayyan, kar ka matsa. Allah yakan haɗa kowa da rabonsa ne. Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Don haka sai ka ɗauki abin da sauƙi. Shine yuhibbukumullahu, kuma to Allah ta'ala zai so ku.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.